A labaran za a ji cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci 'yan siyasa da su mutunta muradin masu yin zaɓe gabanin zaɓen gwamnan jihar Edo da za a yi gobe Asabar. Daidai lokacin da sufetan 'yan sanda na ƙasa ya ba da umarnin hana zirga-zirgar ababen hawa a gobe Asabar ci yayin zaɓen gwamnan jihar Edo da za a yi. Jam'iyyar PDP ta dare gida biyu a can jihar Katsina. Sannan a ƙetare, Ruwanda ta zama ƙasa ta farko a nahiyar Afirka da ta ƙaddamar da rigakafin ƙyandar biri. Masu haro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Yau Juma'a, Haji babban rana, 17 ga watan Rabiul Awwal 1446 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 20 kenan ga watan Satumba na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi kira ga masu ruwa da tsaki a zaɓen gwamnan jihar Edo da za a yi gobe Asabar da su kasance masu rungumar zaman lafiya tsakaninsu da kuma mutunta muradin masu yin zaɓe. Tinubu ya aike da wannan saƙo ne ta cikin wata sanarwa da mashawarcinsa na musamman a ɓangaren yaɗa labarai da sadarwa Bayo Onanuga ya fitar. A gobe 21 ga watan Satumbar da muke ciki ne daukacin al'ummar jihar Edo za su kada ƙuri'ar zaɓen sabon gwamnan jihar, wanda za su zaɓi muradansu tsakanin manyan 'yan takara guda uku. Manyan 'yan takara sun hada da Asue Ighodalo na jam'iyyar PDP mai mulkin jihar, sai kuma Monday Okpebholo na jam'iyyar APC da kuma Olumide Akpata na jam'iyyar Labour. To haka na zuwa ne yayin da sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya ba da umarnin hana zirga-zirgar ababen hawa gabanin zaɓen gwamnan jihar Edo da za a yi gobe Asabar. Wata sanarwa da jami'ar da jama'a nan da 'yan sanda ta ƙasa Olumuyiwa Adejobi ya fitar ta ce sifetan 'yan sandan ya ba da umarnin dakatar da zirga-zirgar ababen hawa daga ƙarfe 6 na safiya zuwa 6 na yammacin gobe. Sarwar da aka fitar a yau ta tsame ma'aikata na musamman daga cikin waɗanda dokar za ta shafa, kamar 'yan jarida da ma'aikatan zaɓe, sai motocin ɗaukar marasa lafiya da masu ba da agajin gaggawa da sauransu. Hakan na zuwa ne yayin da sifetan 'yan sandan na ƙasa hana dukkan wasu jami'an 'yan sanda yin rakiyar mutane kenan waɗanda suke ma'aikata ne ko kuma da sunan masu yin rakiya ga masu alfarma a Najeriya a 'yan zaɓen da za a yi na gobe. To nan kuma shugaban hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa Shehu Muhammad ya ba da umarnin baza jami'an hukumar lungu da saƙo na jihar Edo domin tabbatar da an takaita zirga-zirgar ababen hawa da kuma yin zaɓen gwamnan jihar na gobe cikin salama. A wata sanarwa da kakin hukumar Olusegun Omibebe da ya fitar, shugaban hukumar ta FRSC ya umarci jami'an da aka baza da su yi aiki tare da sauran hukumomin tsaro domin tabbatar da an takaita zirga-zirgar ababen hawa. Kazalika ya umarce su da su janye duk wasu shingaye ko tayoyi da aka saka a kan titi domin gudanar da ayyukan da suka shafi ba da agajin gaggawa cikin kwanciyar hankali. Jam'iyyar PDP ta dare zuwa gida biyu a can jihar Katsina yayin da ake ci gaba da samun rikicin cikin gida a jam'iyyar. Yanzu haka tsagin Sanata Yakubu Lado Dan Marke sun zaɓi sabon shugabansu Alhaji Nura Kurfi da sauran jami'a sakataren jam'iyyar ta jihar Katsina. Kurfi ya gode wa shugabannin jam'iyyar na ƙasa da kuma Sanata Lado Dan Marke bisa ga kai jam'iyyar ga matakin samun nasara wasu matakai a zaɓen da ya gabata. Hakan na zuwa ne yayin da ɗayan tsagin ƙarƙashin Mustapha Ino ya tafi kotu bisa zargin cewa an tsame mabiyansu daga cikin shugabancin jam'iyyar. To shi kuwa gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato ya sake da biyar saka jam'iyyar PDP tare da musunta yaɗin da ake na cewar ya koma jam'iyyar APC. A wasu saƙonni da suka karaɗe shafukan sada zumunta, an ga wasu hotunan gwamnan na da cewar ya canza sheƙa zuwa APC. Sai dai a sanarwar daraktan yaɗa labaran gwamnan Gyang Bere ya fitar, ya bayyana labaran a matsayin na ƙanzan kuregi. Ya ce gwamnan na bisa manufar kare jam'iyyar ta PDP a kowane lokaci. Jagoran jam'iyyar NPP na ƙasa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce babu abin da ya mar da hankalinsa yanzu sai ganin ya ceto Najeriya daga ƙangin tattalin arziki da ta samu kanta a ciki. Ya kuma ce jam'iyyar su za ta ƙarfafa rassanta na jihohi a yankurinsu na karɓe madafun iko daga hannun APC a zaɓe mai zuwa.
Da yake jawabi a wata ziyara da ya kai sakataren jam'iyyar ta jihar Osun da ke kusa da kan hanyar Osogbo zuwa Ikirun a birnin Osogbo, ya bayyana cewar a shirye suke su ƙarfafa farfado da ruhin jam'iyyar a matakin jihohi. Sarar da aka raba manema labarai ta nan shugaban jam'iyyar na jihar Osun, Dr. Tosin Odeyemi, ta ce Kwankwaso a shirye yake fitar da talakawa daga ƙangin rayuwar da suke ciki yanzu haka. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ƙi tilasta hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC gwane da zaɓen cike gurbi na 'yan majalisun dokokin jihar Rivers guda 27 da ake zargin sun koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. A hukuncin da mai shari'a Peter Lifu ya yanke, ya kori ƙarar da jam'iyyar APP ta shigar kan 'yan majalisar dokokin. Alƙalin kotun ya ce ya kori ƙarar ne saboda zama reni ga kotu, kasancewar an shigar da ƙararraki masu kama da juna a kan shari'ar da yanke hukunci a kan ta wannan rana. Mahaifiyar jagoran kamfanin Binance na Najeriya, Tigran Gambaryan, da ake tsare da shi a ƙasar nan mai suna Narek Gambaryan, ta bayyana cewar ɗan nata ba shi da wani laifi akan tuhumar da gwamnatin tarayya ke masa. A wata sanarwa da ta aika ma jaridar Punch da zakar ranar yau ta hanyar sadarwa, uwar gida na Rika ta ce ɗan nata ba shi da wata masaniya akan abin da ake zarginsa da aikatawa. Ta roƙi gwamnatin Najeriya da ta ƙyale ɗan nata ya koma gida, tana mai cewa shirye take da ganin ɗan nata ya samu 'yanci. Mr. Gambaryan ya kasance ɗan Amurka kuma jagoran kamfanin Binance a nan Najeriya, inda kama shi a watan Fabrairun bana tare da shugaban kamfanin Nadeem Anjarwalla lokacin da suka iso ƙasar nan bisa zargin su da aikata almundanar kuɗi da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta cafke su mata biyu, Ujunwa Una da Chinelo Ebechunwo, bisa zargin su da sayar da wasu 'yan tagwaye sabuwar haihuwa. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, kakakin SP Benjamin Hundeyin ya tabbatar da kama matan biyu sakamakon wasu bayanan sirri da suka samu daga hannun wasu 'yan kishin ƙasa. Ya ce an same su da 'yan tagwayen waɗanda dukkaninsu mata ne da ba su wuce kwanaki 6 da haihuwa ba, a lokacin da suke kan hanyar su daga jihar Abia ranar 9 ga watan Satumbar da muke ciki. Bincike ya gano cewa mutanen suna kan hanyar su ta zuwa Lagos domin kai 'yan bin wajen wata ma'aikaciyar jinya a jihar Lagos, wadda mahaifiyar yaran ta alkawarin haɗa su da ita da zarar sun isa birnin na Iko. A magana da wanda 'yan sandan jihar Lagos ya ce naka gurfanar da matan gaban kotu. Jami'an 'yan sanda a Kaduna sun cafke wani ɗan bindiga da cika wandonsa da iska tare da samun bindiga har guda 20 ƙirar AK-47 a wajensa. Wata sanarwa da kakiran dar Mansur Hassan ya fitar ta ce an kama mutumin ne a lokacin da suke yin sintiri a yankin Buruku da ke ko kuma gadar Buruku kenan da ke karamar hukumar Igabi ranar Alhamis cikin wata motar Golf baka ɗauke da wanda ake zargin mai suna Bitrus Gang, wanda dan asalin Barkin Ladi ne a jihar Filato. Ya ce binciken motar ke da wuya aka samu bindigogin da kuma ta mai sarrafa kanta guda ɗaya. To nan kuma da tsaro ta Civil Defense reshen Abuja sun yi holan wani ɗan damfara ta intanet mai suna Joseph Efe. A cikin wani bidiyo kenan an ga ya ɗaure kafafu da hannun wata mata mai suna Olivia Chukwuemeka bayan da ya damfare ta. Inda ta bayyana cewa yanzu haka tana ci gaba da bincike domin gano su musabbabin abin da ya sa ya ɗauki wannan mataki bayan da ya damfare ta sakamakon rahotannin sirri da suka samu daga wasu jama'a. Tare cikin labaran ƙasa da na ƙetaren, za a ji cewar ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa SSANU ta zargi ma'aikatar kuɗi ta ƙasa a matsayin wadda ke yi mata zagon ƙasa kan jinkirin da ake samu wajen biyan su albashinsu na tsawon watanni 4 da aka riƙe masu. Hakan na zuwa ne yayin da ƙungiyoyin SSANU da NASU ranar Laraba da ta gabata suka yi ma gwamnatin tarayya barazanar tafiya yajin aiki na gargaɗi nan da makonni 3 masu zuwa matuƙar ba biya saƙoƙinsu ba. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Comrade Muhammad Haruna ya faɗa manema labarai a nan Kano cewa duk da umarnin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayar na biyan saƙoƙinsu, amma ma'aikatar kuɗi ta yi buris da umarnin. Ibrahim, wanda ke zama babban mai bincike na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, ya kawo ziyara ga mambobin ƙungiyar SSANU reshen jami'ar Bayero da ke nan Kano, inda ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi abin da ya kamata domin kaucewa shirin su na tafiya yajin aiki.
To hakan na zuwa ne yayin da gwamnatin jihar Kano ta maida jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi zuwa matsayin da take a baya na kwalejin ilimi. Gwamnatin Kano ta tabbatar da ɗaukar matakin ta da ba da umarnin gaggauta mayar da jami'ar zuwa matsayinta na da, sannan kuma ta rushe hukumar gudanarwarta. Kazalika ta umarci shugaban rusasshiyar jami'ar ta Sa'adatu Rimi da ya miƙa raga matafiyar da makarantar ga babban mai riƙe da matsayin mataimakinsa zuwa lokacin da za a ba da umarni na gaba. Mutane da kuma 'yan kasuwa da ke yankin Kings Garden da na riga unguwar Gwagwarwa da karamar hukumar Nasarawa nan jihar Kano sun shafe kusan shekara 3 ba tare da ganin hasken lantarki ba tun bayan da transformer su ta lalace sakamakon yawan lodin da aka yi mata. Rashin hasken wutar lantarki a yankin ya gurgunta harkokin kasuwanci, yayin da mutanen yankunan da 'yan kasuwa ke kashe kuɗin su don siyan man fetur domin yin amfani da shi a injinan ba da hasken wutar lantarki. A rahoton mu na musamman na wannan mako, wakilin mu Victor Christopher ya yi duba kan koken da mutanen ke yi da kuma irin matakan da ake ɗauka domin ganin an share musu hawayensu. Ga ci gaban rahoton nasa.
A ziyarar baya-bayan nan da muka kai a yankin, wani mazaunin Kings Garden, Adeyemi Deleyola, ya bayyana yadda kasuwancinsa na sayar da kayayyakin sanyi ya ruguje sama da shekaru 2 sakamakon rashin hasken wutar lantarki a yankin. Tun daga lokacin iyalan Deleyola sun dogara ne akan shagon matarsa da ke sayar da kayan masarufi, kuma ba a iya samun riban naira 15,000 a kullum da yake samu daga kayayyakin sanyi da yake sayarwa.
My cold
Babban firinji na na cold room baya aiki sakamakon babu hasken wutar lantarki, gani kuma dattijo. Sai dai yanzu ya zama tilas na sake sabon tunani. A baya a rana nakan yi cinikin naira 15,000, amma yanzu ba a cewa komai, kawai muna rayuwa ne cikin ikon Allah.
Just by the grace of God that we are surviving.
Umar Sani Bala yana sana'ar walda a Gwagwarwa. Ya shaida mana yadda abin da yake samu ya ragu matuƙa, saboda yanzu ya dogara ne akan diesel.
Idan zan yi aikin da zan samu naira 2,000, zan iya ƙona diesel na naira 1,200 da naira 50, wanda falita kenan. To me gari ya waya, an mai da mu baya ga baki ɗaya, ba wata harka. Inda can za ka yi aiki ka samu 10,000, to a yanzu sai dai ka samu 800. Komi ya yi dry sakamakon rashin wuta.
A ziyarar da muka kai shagon Abdul Suleiman da yake gyaran firinji, ya nuna matuƙar damuwa kan wannan matsala. Ga gyara a gabansa amma babu lantarki. Yana amfani da injin janareta don yin gyara, amma hauhawar farashin man fetur a baya-bayan nan ya zama babban ƙalubale a gare shi. Ya ce yanzu ba zai iya sayan litar mai akan naira 1,100 ba.
Kana iya ganewa idanunka, ina da akalla cibiyoyi 18 sama da shekaru 2, sai dai yanzu sana'ar ba ta garawa. Lokacin da ake samun wadataccen hasken wutar lantarki, na ciniki daga naira 15,000 zuwa naira 30,000, amma yanzu da siɗin goshi nake cinikin naira 5,000.
Wallahi tallahi da kar zaka samu 5,000.
Mazauna yankin sun koka akan irin wahalhalun da suke fuskanta sakamakon rashin wutar lantarki.
Lokacin zafi bacci baya samuwa, kuma ga yara an kuka ce unguwa kawa wannan tsakiyar birni ake a shekarar 3 babu wuta, mun je ne fa hamman gaje da zuwa.
A shekarar 2022, transformer ɗaya tilo da take ba da wuta a yankin ta lalace saboda yawan lodi. Bayan ƙorafe-ƙorafe da suka kai kamfanin rarraba wutar lantarki na Kano KEDCO, ba a ɗauki wani mataki a kai ba. Hakan ta sa suka shigar da kokensu ga hukumar da ke kula da kamfanonin rarraba wutar lantarki NERC a ranar 24 ga watan Yulin shekara ta 2023. NERC ta umarci KEDCO da ta gyara ko kuma ta musanya na'urar a cikin makonni 8 daga ranar 15 ga watan Agustan shekara ta 2023 zuwa ranar 10 ga watan Oktobar shekarar ta 2023. Duk da wannan umarnin, KEDCO ta gaza dawo da wutar lantarki a yankin. Gazawar kamfanin KEDCO ya keta haƙƙin masu amfani da wutar lantarki, wanda dokan NERC da ta wajabta gyarawa ko kuma ya gurbin lalatattun kayayyakin lantarki cikin sa'o'i 48 idan har an shigar da ƙorafin a hukumance. Sai dai shugaban al'ummar yankin Gwagwarwa, Isa Ali Gwagwarwa, ya ce har yanzu ba su fitar da rai ba, yana mai kira ga masu ruwa da tsaki da su kawo musu ɗauki a kan lamarin.
Mun bi hanyoyi daban-daban, hanya ta 'yan siyasa da kuma su hukuma ta wutan NEPA, sun ta mana alƙawarruka daban-daban, amma har yanzu abin ya ci tira. An taɓa kawo wata, amma ana sa ta kasancewar ka capacity ba ɗaya ba ne, nan da nan ta fashe. Gwamnati ta duba mu, idan ita ce take da damar da ta ba mu transformer, muna buƙata.
Da aka tuntuɓi mai magana da yawun KEDCO, Sani Balasani, Ya zargi al'ummar yankin da kiran wani mai gyara kafin su sanar da kamfanin na KEDCO. Sani ya ƙara da cewa kamfanin ya ba su sabuwar transformer a watan Janairun shekara ta 2024, amma ta sake fashewa bayan kwanaki 30 da sanyawa. Daga nan sai ya alkawarin cewa za a samar musu da sabuwar transformer a ƙarshen wannan watan.
Halin da ake ciki dai, transformer tana gurin gyara, kuma muna samun insha Allah nan da ƙarshen watan nan za a dawo musu da ita. Muna kira ga kwastomomin mu ko transformer ta samu matsala, da Allah su dinga gaya mana, akwai gyaran da za mu yi shi nan take a wurin, amma mutane su ɗauki transformer su je su kai ta inda ba mu san da aka kai ta ba, kaga ba daidai ba ne.
A watan Oktobar shekara ta 2013, gwamnatin tarayya ta sanya kamfanoni masu zaman kansu guda 14 masu rarraba wutar lantarki, discos, domin samar da ayyuka masu inganci tare da biyan bukatun masu amfani da wutar lantarki. Sai dai abin takaici shine har yanzu sun gaza biyan bukatun 'yan Najeriya, duk da cewa ana fuskantar ƙalubale daga ɓangarori daban-daban. Yayin da mazauna Kings Garden suka shafa kusan shekaru 3 suna haƙuri, suna fatan kamfanin KEDCO da sauran masu ruwa da tsaki su kawo musu agaji cikin gaggawa.
To a gaishe da Kamaluddin cikin fasar rahoton da Victor Christopher ya haɗa mana, da fatan kuma za a yi duba kan kokensu da ma sauran wuraren da ke fama da wannan matsala ta rashin lantarki a Kano. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta gargaɗa al'umma kan waɗansu magungunan jabu da ke yawo yanzu haka tsakanin al'umma, wanda suke zama babbar barazana ga lafiyar jiki. Daraktan shiyar arewa maso yamma na hukumar ta NAFDAC, Bala Mshelia, shine wannan gargaɗi yayin wani taron ƙara juna su ne da aka shirya yawa a Kaduna. Sai da ya ce suna bakin ƙoƙarinsu domin ganin an kakkaɓe jaban magungunan daga cikin al'umma. Ya ce kaɗan daga cikin nau'ikan maganin sun haɗa da wani mai suna Fansidar, sai Combiart kenan, da wasu nau'ikan ƙwayoyin maganin zazzaɓin cizon sauro na anti-malaria, sai wasu ƙwayoyi masu yaƙi da cutuka kenan na antibiotics, da waɗanda ake amfani da su wajen maganin hawan jini da cutar siga da sauransu. Ya buƙaci samun haɗin kan jama'a domin yaƙi da magungunan jabu don inganta lafiyar al'umma. Ita kuwa ƙungiyar Action Aid Najeriya ta ce 'yan Najeriya miliyan 86 ke rayuwa cikin ƙangin talauci, musamman a jihohin Sokoto, sai Bayelsa da jihar Jigawa da Kebbi da Gombe da kuma jihar Yobe. Ƙungiyar ta bayyana haka ne yayin kammala ƙaddamar da gangamin kawo ƙarshen wannan matsala da suka shirya a Abuja. Daraktan ƙungiyar na ƙasar nan, Andrew Mamedu, ya ce ƙaruwar talauci a Najeriya na da nasaba da irin manufofi da gwamnatin tarayya ta bullo da su. Ƙarfe 6 da mintuna 18 kenan a Zamfara da Katsina da ke arewacin Najeriya. 5 kenan da mintuna 18 agogon GMT da Ghana.